Yau fa wata sabuwa, yanzu-yanzun ran maza ya ɓaci, inda wani tsohon soja ya fito cikin ɓacin rai yana zagin Bello Turji da kuma sauran 'yan ta'adda, inda ya ce lalle ya ɗauki alƙawari duk da Allah ya sa ya ga Bello Turji, lalle sai ya kashe shi. In kuma Bello Turji ya isa, shi namiji ne, lalle ya faɗi inda yake zaune. Shi kuma wannan tsohon soja ya ɗauki alƙawari lalle zai haɗa tawaga ta sojoji inda zai je kama Bello Turji ya kashe shi domin a huta da wannan azabtar da mutane da yake yi. To amma kuma wannan alƙawari da tsohon soja ya ɗauka alƙawari ne na banza, tunda dai ya tabbatar cewar Bello Turji ba zai taɓa faɗar inda yake ba. Kuma Bello Turji ba wai shi wannan tsohon soja ba, a'a, ko da a ce talakawa ne, in dai Bello Turji ya faɗi inda yake zama kuma sun riga sun san wannan guri, to lalle za su yi ƙunar baƙin wake su je su kashe shi ko da gwamnati bata ba su dama ba. Sai dai matsalan kuma shine inda ce yan talakawa za su yi ƙunar baƙin wake su je su kashe Bello Turji, a ƙarshe kuma sai a ce sun ɗauki doka da hannu. Abin da zai baka mamaki shine duk irin garkuwa da 'yan bindigan nan suke da mutane, idan an kama su wai ba za a ce a an kama masu garkuwa da mutane kai tsaye ba, wai sai ka ji an ce a'a, waɗanda ake zargi. Domin abin da yasa ake cewa wai haka shine ai yanzu sai an je kotu, kotu ta tabbatar. Idan kuma an je kotu ta wanke su, to shikenan, kaga dama zargi ne, ba an tabbatar suna aikata laifi ba. Abin da zai baka mamaki shine yanzu 'yan bindiga a ƙasar nan tamu ta Najeriya lalle sun fi talakan Najeriya gata, amma idan ka faɗi haka wasu da dama sai ka ga ba su yadda ba. Amma idan aka kawo musu hujjoji masu ƙwari sai su yadda da cewa eh, lalle ɗan bindiga ya fi talaka gata. Abin da zan baku misali da shi shine akwai wani ƙasar gumin ɗan bindiga wanda ake kira da Adamu Aliero, yana daga cikin 'yan bindigan da suka yanki a suka addabi yankin Zamfara da kuma yankin Katsina, wanda tun tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, tun a wancan lokacin lalle gwamnati ta ayyana cewar ana neman shi, duk wanda ya gan shi a raye ya kamo shi ya kawo shi gurin 'yan sanda, ko ya ba da labarin sirri yadda za a ce a samu wannan ɗan bindiga, ko kuma ya kashe shi ya ɗauko gawar ya kawo gurin 'yan sanda, lalle za a ɗauki kuɗin da ya kai kimanin miliyan 5 a ba duk jarumin da ya yi wannan ƙoƙari. Abin da zai baka mamaki shine kwatsam cikin satin nan sai aka ga ɓillar wannan ɗan bindiga tare da shi da yaransa da wasu shugabannin 'yan bindiga akalla sun kai 10 tare da wannan shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, wai sun fito tare da 'yan sanda da sojoji da 'yan banga da masu unguwanni da malaman addini, an fito an zauna wai za a yi sulhu da wannan ɗan bindiga. Inda daga wannan lokacin kuma talakawa suka fito suka dinga ƙorafi, ta ya za a yi mutumin da yake azzalumi ya kashe masu kuɗi, ya kashe talakawa, ya hana mutane jama'a su noma, sanadiyar shi mutane da yawa sun kare, amma kuma maimakon a ce yanzu tunda ya fito da kanshi gwamnati kawai ta harbe shi domin a huta, amma kuma wai yana maganan ya fito yanzu za a yi sulhu da shi. Yanzu ana nufin kenan duk irin aika-aikar da ya a baya kaga ya ci banza kenan. Inda talakawa suka dinga ƙorafi cewar ai su da aka kashe ma 'yan uwa da dangi su ne ya kamata a ce gwamnati ta yi magata, kuma su ya kamata a ce lalle an biya su diya, sannan gwamnati ta gina musu gidajensu su koma su ci gaba da gurin zama. Domin yanzu a cikin waɗanda Bello Turji ya kora a jihar Zamfara da Sokoto lalle suna da yawa, wanda a yanzu haka wasu a can wajen gudun hijira, wasu ba su dawo ba, wasu ma su wajen gudun hijiran nan sun mutu a hanya, wasu kuma ma sun bar ƙasar nan gaba ɗaya, wasu sun tafi Nijar, wasu sun tafi Chadi. Kaga su ne ya kamata a ce gwamnati ta gina musu gidajensu ta dawo da su inda ya kamata zauna, amma kuma gwamnatin Najeriya wa bata haka ba. Sai dai waɗannan 'yan bindiga da suka aje makamai yanzu su aka ɗaukar mu alƙawari cewar lalle za a koya musu sana'a, sannan kuma a ba su jari wanda za su iya kasuwanci, sannan kuma a gina musu gidaje su dawo cikin al'umma su ci gaba da zama, baccin kuma sun yi waccan aika-aika. Kuma ni na san akwai waɗanda da dama lalle ba su yarda da wannan sulhun da aka yi da gwamnati ba. Lalle akwai wannan matasan da lalle sai sun ɗauki doka da hannu, tunda an riga an kashe iyayensu, kuma sannan a ce za a yi musu wannan sulhu. Me yakon idan da adalci ake, kamar yadda aka kyautata ma 'yan bindigan nan, lalle aka nema musu sana'a, aka ba su jari, to su ma talakawan da aka yi wannan ɓannan, to su ma gwamnati sai ta zauna da su, su ma a nemi jari a ba su domin a kwantar musu da hankalinsu. Amma idan har aka ce talakawa sun ga cewar yanzu wanda ya ɓanna shi gwamnati ta buƙata, to kaga 'yan bindiga za su dinga karuwa kenan. Kuma da dama yanzu in duk wanda ke da hanyar ɗaukar bindiga zai ɗauka, shi ma ya dinga wannan ɓarnan. Idan ya wannan ɓarnan, a ƙarshe sai ce ya tuba, a ƙarshe sai gwamnati ta nema mishi gurin zama, ta bashi jari, kuma ta bashi sana'a mai ƙarfi, sai ya zo ci gaba da sana'a. To kaga 'yan bindiga za su ƙaru kenan. Amma ya kamata a ce da wanda ya tuba da wanda bai tuba, duk wanda aka kama a bindige shi.
Shege shari'a kawai sai a lahira, domin irin wannan aika-aikar da 'yan bindigar nan suka yi, hankalinka ma ba zai taɓa ɗauka ba, domin babu wata rana ta Allah da za ta fito ta faɗi a Najeriya baka ji 'yan bindiga sun kai hari sun kashe wani ba, ko kuma ɓarayin waya sun kama wani sun kashe, ko kuma a'a, kawai haka a tsallaka gidan mutum, shi ma bai ji bai gani ba, a kama shi a kashe. Abin da muke fama da shi a Najeriya kenan. Yanzu irin kashe-kashen da ake a Najeriya, kai baka isa ka ce ga iyakarsu ba. Allah shi kaɗai san iyakar bala da ake a Najeriya akan kashe-kashen kisan kai da ake yi, domin kashe mutum yanzu a Najeriya ba wani abu ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Duk wanda ya san ya yarda da Bello Turji ɗan bura uba ne, duk wanda ya yarda da Bello Turji ɗan durun uwa ne, mai share da wannan bidiyo. In dai ka yarda da Bello Turji ɗan durun uwa ne, in dai ka yarda da Bello Turji ɗan bura uba ne, kamin share da wannan bidiyo. Saboda wallahi tallahi, ko na yi rantsuwa ban ka fara, waɗannan mutane 24 da aka kashe na Edo State, wallahi Bello Turji shi ya kashe su. To ina da hujjoji mana. An kama su ne a matsayin ana zargin su da kidnapping, ana zargin su da barayi ne, 'yan Boko Haram. To su waye Boko Haram? Ku bani ansa da kanku, su waye Boko Haram? Ku ce min ɗan durun uwa Bello Turji. Ku ce min ɗan kutumar durun uwa Bello Turji shine Boko Haram, shine bandit. An kashe muna mutum 24 waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a matsayin bandit, a matsayin 'yan Boko Haram a ƙasar azzalumai, a ƙasar arna. To suwaye suka kashe su? Ku ce min Bello Turji. Saboda idan har gwamnati za ka yaƙa, ka karɓi makamai ka yaƙi gwamnati. Idan kuma mutane za ka yaƙa, ka karɓi makamai daga hannun gwamnati ka yaƙi mutane. Amma ɗan kutumar durun uwa shege matsoraci, da ta ƙare mai sai ku ga ya fito online yana cewa gwamnati tana da sa hannu, kaza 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 kaza. Ɗan durun uwa matsoraci kawai, durun uwanka. Mu yanzu 'yan ba ma tsoron ta kwana na sha uwa aradu. Ga yana ana kashe waɗanda ba su ji ma ba su gani ba, balle mu da muka ji muka gani. Masu maganin azzalumai, masu maganin 'yan durun uwa. Wallahi sai na addabi gwamnatin Najeriya ni, wallahi sai na addabe ta, ba da makami ba, ba da komai ba, da bakin nan da Allah ya ban. Zan zagi durun uwar sanata in zauna lahiya, in zagi durun uwar gwamna in zauna lahiya. Saboda haka idan ka yarda da Bello Turji da Tinubu da 'yan majalisu da sanatoci su suka kashe waɗannan mutane 24, kamin sharing ɗin wannan bidiyo. 'Yan kutumar durun uwa.
To fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa, tunda dai an ce mu ba ma yaɗa ba alkhairi. To yanzu ga sojoji da polisawa, abin kunya, an kama su yanzu suna supplying bindigogi, suna smuggling bindigogi zuwa cikin wasu state state a Najeriya, wanda state kusan 11 aka kama su suna shigo da bindigogi, wanda kamar sun zama informant ne ko suna yada, suna ɗiban wato makamai suna sayarwa kenan, wanda bayanai ya nuna mana. Muka ce to bari mu zo mu yada abun kunya. To idan polisawa da sojoji suna irin wayan abun, to waye muke gani a Najeriya su fito su kare mu? Dan ni gaskiya abin na dore mun kai, dan mutane da yawa na ta maganganu akan wannan maganar cewa ya kamata a fito a yi wannan maganar, dan Najeriya yanzu ya zama inda ya wuce, ya ma wuce tunaninku. Yanzu sojoji sama da 18 aka kama, polisawa kuma 15 aka kama. Abin kunya, wanda ga su an kama su dumu dudun hannu da hannayensu suna kai, suna ɗiban makamai, suna smuggling arms, suna kaiwa wasu jihohi a cikin Najeriya, wanda abun ma ni gashi ba ni na faɗi ba, mutanen ogannin ku suka fito suka faɗi. Ga AIG, ga Christopher Samuel ne ko me ake yawa, sun fito su da suka yaɗa wannan abin ciwo, abun kunya. To me ya kamata a yi ma irin wayannan mutanen kuma Najeriya? To irin wayannan abu ma da ke faruwa, kun san kawai Najeriya ba kwanciyar hankali. Abu da sa nake wannan maganar ba don komai ba ne, idan polisawan da sojoji muna ganin su ne za su kare ma Najeriya, to ga su kuma an fito da su, ana fito da gurɓatattu a ciki ana nuna mata, waye kake ganin zai iya kare ka Najeriya? Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi aka cin bakin shi, dan ni abu ma ya dore mun kai. Ana nan ana nan, ga wani kuma sabon labari, wai polisa sun ce wai sun fito sun ce wai duk wani police da ya ce ka kawo kuɗi, ko ya ce wai ka kawo kuɗi a yi belin naka, koko kafin ka kai kara ana, ko kafin kai lodging complaint, wai sai ka biya da kuɗi, wai cewa kar ku taɓa yadda. To mu so nawa aka sha ce mana police is your friend, bail is free, amma kuma duk da haka bail is not free a Nigeria. So nawa za a sha a kama mutum kuma a ce dole sai ya biya kuɗin beli? Yanzu kuma an zo an fito ana gaya mana wani magana daban. Allah ya sa mu dace, ko ya faɗi aka cin baki, tunda da yanzu an ce Gashi kuma ƙara nuna wacce duk wani police da ya ce ka bada kuɗin beli ko ya ce kafin ya kai ka shigar da ƙara suka bada kuɗi, to ku kama shi ko kuma masa bidiyo ko tura ma duniya. Ga dai shi na abin da mutanen nan su ma suka fito suka yi magana. Ga polisa an kama, ga sojoji an kama, wanne ne zamu bi a ciki? Ha ba mana Najeriya kullun kenan dinga samun matsala. Allah ya sa mu dace. Ko ya faɗi yakacin bakin shi, abinda mutane ke ta faɗi kenan sa ni ma na zo na yi magana.